Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar gora. Kashi na 90. Tashi mu je mu ga Iyami idan ta shirya. Da sauri Aya ta tashi suka fita ɗakin da wani irin gaggawa ke cinta. A daidai ƙofar ɗakin Iyami za su shiga, ita kuma tana fitowa. Mom tana ɗan murmusa ta ce, "To, ai ga Iyamin ma ta fito ita ma." Iyami tana kallon su tana masa murmushi ta ce, "Lafiya uwa da ya suka haɗo kai da sassafen nan ake cewa gani na?" Mom ta ce, "A'a, babu komai wallahi Iyami. Kawai zuwa maka maga idan kin shirya, lokaci na tafiya, kada mu yi missing flight." Iyami ta ce, "To ai da sauƙi. Na gama komai, ni ma fitowa ne na ji ƙarfe nawa ne za mu tafi." Mom da ke kallon tsadaddan agogon da ke ɗaure a hannunta ta ce, "Ƙarfe 7 flight ɗin zai tashi, yanzu kuma past 6, bai fi 30 minutes ya saura ba duka." Iyami ta ce, "To yanzu za mu tafi filin jirgin ne?" Mom ta ce, "I, insha Allah." Iyami tana kiɗa kanta ta ce, "To alhamdulillah, Allah ya kai mu lafiya." Mom suka amsa suna juyawa suka yi downstairs. A nan suka haɗu da Asad da ya fita tun asuba. Yana shigowa da train suit a jikinsa na kamfanin Puma. Kunnensa da headphone yana jin waƙa. Mom na kallon ta ce, "Hey Miss Man, daga ina kake yanzu? Ka san ƙarfe nawa kuwa? Na ga ko shiryawa ma baka yi ba. Jiran ka za mu yi ta yi ne?" Asad yana sauke headphone da ke kunnensa ya ce, "Mom, wai har kun fito?" Ta ce, "Me za mu jira?" Yana ɗan gyaɗa kansa ne ya ce, "Bari ne sauri ne taking shower. Shaf shaf zan shirya na fito." Mom ta ce, "A 30 minute ɗin da ya saura? Lalle ka raina wa kanka hankali, Asad." Wucewa ya da sauri zuwa sama yana jiyo sanda Mom ke cewa, "Idan ka gama sai ka same mu a airport." A gurguje ya sama bai tsaya ba sai dariyar da ya tafi yana yi mata. Ƙarfe 7 sharp a airport ya masu dukkaninsu. Dan cikin 'yan mintuna Asad ya watsa ruwa ya fito ya shirya cikin manyan kaya har da babbar riga kamar wanda zai je wani gagarumin occasion. Aya bata tabbatar da gaske da Adil yake mata zai je ba sai da ta gan shi a gurin suna gaisawa da su Mom, Mami, Dad da Abba, Alhaji Abia. Mamaki duk ya cika ta da ta ga wai har da su Sitti da Mama su ma ba a bar su a baya ba. Daga dukkan alamu a yanda suka gansu ɗin nan kamar wani abu ne yake shirin faruwa, ba wai iya zuwa taya su murnar an ga umminta ba ne kawai. Daga nesa nesa suka kalli juna ita da Dr. Adil ya mata marmashi. Kallonsa take saboda yanda yau bala'in kyau sanye yake da tsadaddan yadin bisuna fari da babu wani yadi da ya kai shi tsada. Adadin kuɗin da ake siyar da shi payad kaɗai ya kai jimillar 1.3 miliyan a kuɗinmu Najeriya. Hannunsa ɗaure da agogon Hublot da kuɗinsa ya kai 18.5 miliyan. Wankansa tun daga sama har ƙasa ka kalle shi zaka san cewa karensa ya kai tseko. Dan ba sai yana matsayin ɗan wani zai iya fitowa a haka ba, shi kansa wani ne. Dole ne maza su kalle su su firgita domin ya wuce duk yanda zaka fasalta shi. Ga wani irin kwarjini da haiba da su kaɗai ma sun isa sa maza gudu. Ko gaisawa a tsaitsaye aka yi da taya su Iyami murna, daga nan suka wuce can suka ƙarasa a cikin jirgi. Daga nan babu ɓata lokaci suka nufo birnin Kanon Dabo. Within few minutes jirgin su ya sauka, nan suka tarar da luxury motoci da suka zo ɗaukar su. Uwa uba kuma ƙarin security da suka samu da government house na Kano saboda su da su suka tsaida gwamnan ƙarƙashin party ɗinsu kuma ya ci. A hanya sam Aya ba ta ciya komai saboda gabanta da ke wani irin faɗuwa. Direct daga airport ba tsaya a ko ina ba, motocinsu iya su matan sai security suka jera zuwa garin Katako. Lokacin da suke isowa kuwa kusan ƙarfe 9 ne na safe. A wani irin guje motocin suka wuce zuwa hayi. Su Baba Wada ba su san me ake ba, kawai dai sun ga wucewar manyan motocin da idan ba ta dalilin su ba za a iya cewa kaf garin babu wani da yake da ƴan uwa da suke zuwa cikin irin su. Sai dai ganin motoci da yawa haka ya mugun ba su mamaki da yasa suka fara zargin ko dai gwamna ne ya shigo garin nasu yau. Zuwa gidan iyayen ɗan majalisar garin. A ƙofar gidan Iyami motocin suka yi fakin kafin kowa ya fito. Aya ta maza ta fara buɗe motar ta waje cikin wani irin sauri ta gidan uwani. A gurin jama'ar gari kuma su kuma tsayuwar motocinsu ya sa idanuwa dawowa kansu don babu wanda ya san da batun dawowar Ummi. Kasancewar shigowar dare ta wa garin. Su kuma yau da safe sai ga su har da wanda ma ake ganin sa baƙin fuska da kana kallo ka san ba Hausawa ba ne. Mamaki duk ya cika mutane sanda suka ga Iyami, sai kuma aka fara yi mata sannu da zuwa na neman suna. Sanin inda Ummi take yasa Iyami bata tsaya bi ta kan nata gidan ba, ta wuce suka gidan uwa ne dukkaninsu. Dukkaninsu matan suka ɗunguma can. Banafsha da tun a mota bata sake ganin Aya ba tana ta biye da su Mom har suka yi sallama gidan. Aya na zuwa gidan bayan ta baro su Mom dukkaninsu a cikin mota. Tana shigowa ta rangada sallama, uwan da ke aiki Ummi na taya ta saka amsa mata.
Kafin su ce mi, Aya ta kwaso da gudu ta faɗa jikin umminta, ta saki sabon kuka. Dariya Uwani da Ummi da ta yi wani irin ƙiba, tana nan dai kamar yadda take, black beauty da ita, sai ƙibar da ta yi sosai ta zama irin manyan hajiyoyin nan wanda suka amsa sunansu. Wani irin ƙanƙame ta Aya ce kamar za ta shige cikinta, tana kuka da Larabci tana faɗin, "I miss you, ummi na, kada ki sake tafiya, dan Allah, dan Allah ummi." Daidai lokacin su Iyami suka shigo gidan. Ummi na dariya tana shafa bayanta, tana ba ta amsa da Larabcin, tana cewa, "Insha Allah ba zan sake tafiya ba Aya, na dawo kenan, zan zauna da ku ke da Iyami, kukan ya isa haka." Ta ɗago ta tana share mata hawaye cike da so da kewar ƴar tata da ta yi. Iyami da Ummi ta hango ta tsaya bakin ƙofa, idanunta cike da ƙwalla, yasa ta ja hannun Aya suka isa gurinta, tana mata sassanyen murmushi. Ta ce, "Sannu da zuwa Iyami." Saurin ƙauda kanta Iyami ce tana goge hawayen da suke idanta kafin ta furta, "Yauwa Maryama, sannun mu, kin dawo lafiya?" Ummi tana gyaɗa wa Iyami kai ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya kuɓutar da mu Iyami." Kallon rashin fahimta Iyami ce mata ta ce, "Allah ya kuɓutar da ku kamar yaya?" Ummi na sauke numfashi ta ce, "Iyami, bari mu nutsu tukunna, za ku ji komai." Sai kuma tana kallon su mom da suke kallon ta suna murmushi. A ɗan rikice saboda bata san su ba ta ce, "Iyami, tare kuke da su?" Iyami ta juya tana kallon su mama da suke biye da ita ta ce, "Ab, mu je ciki mu zauna dai, za ki ji komai ke ma." Tabarma babba uwa ta shimfiɗa a rumfarta tana yi wa su Sitti maraba. Suka amsa mata da sakin fuska. Na aka shiga gaishe-gaishe kafin a koma bakin gabatar da kai wa juna. Duk wannan abin da ake, Aya na jikin Ummi yau. Motsi kaɗan ta kalli ummanta sai ta narke fuska. Dan gani take kamar tana yin ƙwaƙƙwaran motsi za ta neme ta ta rasa ne. Ummi kuwa banda kallon mom da Iyami ta gabatar mata da ita matsayin matar mijinta Bukar kuma uban ‘yarta ɗaya tilo da ba ta da kamarta duk duniya, babu abin da take yi, kishi na ciranta. Da ta san mom tun farko zai wahala su gaisa, sai dai tun farko kafin Iyami ta gabatar da ita gare ta suka riga suka gaisa. Iyami na kallon Ummi ta ce, "Maryama, ina kika shiga tsayin lokacin nan? Hankulanmu duk suna nan a tashi. Sai da lokaci ya nisa sannan muka iya cire rai. Me ya faru da ke muka daina samun ki idan mun kira ki?" Ummi na sauke wani ajiyar zuciya tana lamshe idanunta saboda labarin da za ta ba su ba mai daɗi ba ne ba. Ta ce, "Iyami, ina ga ki bari mu samu lokaci tukunna. Insha Allahu duk za ku ji komai." Gane me take nufi yasa Iyami girgiza mata kai. Ta ce, "Maryama, ko da kin faɗa yanzu ma, ai duk waɗannan da kika gan mu tare ƴan uwa ne kuma abokan kuka ne, babu wani bare a cikin su. Ki sanar min ina kika shiga bayan tafiyarki. Na san da muna waya mu ji yanda kike, amma bayan nan me ya faru?" Ummi tana gyara zamanta sanin hankalin Iyami ba zai kwanta ba, ba kuma za ta bar ta da tambayoyi ba har sai ta ji me ya faru da ita. Ta shiga faɗin, "Iyami, idan baki manta ba, lokacin da na ce zan koma Saudiya na ci gaba da aiki, ai na sanar miki agent ɗin ya sanar min ba zan samu aiki a gida ba sai dai in na fara aiki a kamfani. Daga baya idan an samu gidan sai na koma can. Ko?" Iyami ta ce, "I, an yi haka." Ummi tana sauke numfashi ta ce, "Bayan mun sauka Saudiya, agent ɗinmu na can ya kai mu kamfani da za mu yi aiki da su. Babban guri ne na haɗa motoci da abin da ya shafi ƙofofi da gate na manyan gidaje. Ranar farko da saukar mu aka zagaya da mu, aka nuna mana ko ina tare da bayanin aikin da za mu yi. Muka amsa, dan gani muke kamar za mu huta, ba wani aiki za mu yi sosai ba, kasancewar mu mata. Daga nan aka kai mu inda za mu zauna, tun da muka je babu abin da muke sai dai mu ci mu kwanta mu yi bacci. In taƙaice muku, sai da muka yi sati muna huta kafin muka kama aiki. Da farko ana barin mu mu yi waya gida a jiyan da muke, ko don kada a damu mu ma kuma kada mu sa damuwar har mu kasa yi musu aiki. Watannin farko-farko mun ji daɗin aiki da kamfanin don har nakan yi muku aiki cikin salari da suke biyan mu. Sai dai daga baya rana ɗaya dukkaninmu suka tattara mu tare da karɓe fasfot ɗinmu. Duk wasu hanyoyin da aka san za su sada mu da wani daga cikin dangi aka toshe. Aka cire wayoyin kamfani duka aka fitar da su. Kamar bayi haka suka dinga bautar da mu. Aiki kawai muke yi musu babu dare babu rana, sai dai ba sa hana mu abinci da yin sallah. Fita ne kawai ba a bari yi daga kamfani. Kullum muna ciki muna aiki. Sai dare sannan ake barin mu mu huta. Aikin da maza ne ya kamata su yi, amma a nan mata ne suke yin sa. Mu ne walda, ƙira, haɗa ƙofofi da windows. A taƙaice sai da muka yi shekara 2 muna yi masa aikin bauta. Sai da wahalar ya mana yawa ne cikin 'yan watannin nan da suka gabata muka yi shawara akan yadda za mu kuɓutar da kanmu.
Da mu yi ta zama mun bar iyaye da danginmu cikin duhu da rashin sanin takamaiman inda muke. Muna raye ko mun mutu babu wanda ya sani. Gara ko da muna guduwa ne mu faɗa hannun askar. A wata ranar Laraba da daddare bayan an haɗa siren duk mun yi kamar mun yi bacci. Mun yi shirin bacci. Sai da muka tabbatar jami'an tsaron gidan sun sakankance sannan muka kulle su a ɗakin tsaro. Muka yi gangami tare da karya ƙofar kamfani muka gudu. Da yawan mu ko da muka fito duk da shirin mu muka bari askar suka kama mu saboda mun san dokar ƙasar. Duk wanda aka kama bai da igama, takardar shaidar zama a ƙasa, kai tsaye za a kai shi jail. Haka dukkaninmu aka tattara mu kuwa bayan an tabbatar ba mu da wani ingantaccen hujja da ke nuna mu 'yan ƙasa ne. Asali ma dukkaninmu baƙaƙen fata ne. Da kallo ɗaya zai tabbatar da inda muka fito, ma'ana daga Afirka muke. Nan take aka kai mu jail. Bayan ɗan lokacin da muka samu a hannun jami'an ƙasar, suka aiko wa gwamnatin Najeriya batun kama 'ya'yan ƙasar ta mazauna can ba bisa ƙa'ida ba da aka yi a can. Na aka cike-ciken takardu tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma gwamnatin Najeriya, aka sako mu a jirgi aka kawo mu garin Abuja. Daga can kuma gwamnati ta ba mu kuɗin mota da zai maido mu kowannen mu garinsa. Sai dai ko da na dawo na yi zaton zan same ku, a bakin Baba Uwa ne na samu labarin cewar ba kwa gari. Sannan muka yi waya kuma kika tabbatar min. Wannan shine labarin abin da ya faru da ni bayan tafiyata. Numfasawa Uwani ta yi sosai, Ummi ta yi sosai tana kallon Iyami da ke ta gyaɗa kanta. Tana faɗin Allah abin godiya. Haka ɗin ma addu'ar mu ce ta yi tasiri a kanki har aka yi sa'a kika kuɓuta. Allah ya ƙara kiyayewa. Idan ban da dole me zai sa dama a ce sai an je wata ƙasa neman aiki? Amma tun da kin dawo dai duk batun wani tone-tone ma bai taso ba. Allah ya ƙara tsarewa, raba mu da mummunar ƙaddara. Su wani duka da suke zaune suna sauraron labarin Ummi suka amsa da amin. Jajantawa Iyami kowa ya ta yi tare da taya murnar dawowar Ummi. Sai da suka nutsa sannan Iyami ta shiga sanar da Ummi halin da suka shiga bayan tafiyarta, har zuwa lalurar da Aya ta haɗu da shi da rabuwarsu da Amadu da zuwan mom kawo yanzu da take hannunta da ci gaban da ta samu. Sai ga Ummi na kuka da hawaye tana kallon Aya, irin kallon nan da ke bayyana adadin ciwon da mutum ke ji lokacin da wani abu ya samu wani makusancinsa alhalin ba zai iya yin komai ba. Cikin jin zafin abin da ya faru Ummi tana kuka take faɗin, "Iya shin kin ga abin da na gudun faruwarsa lokacin da iya Adama ta zo da maganar auren nan? Ni na san yadda ta zo, yanda ba su ƙaunaci zamana da ɗansu ba, komai zai iya faruwa da ita. Tunda ɗan zuwan da take ma gidan ba a san ransu take yi ba. Menene amfanin auren wanda ba a so? Amma haka ta dage sai da aka yi ƙarshe kuma suka banzatar min da ya saboda baƙin cikin abin da ya faru. Yasa na yanke hukuncin barin garin nan domin na san idan na zauna wani ciwon zai iya yin ajalina. Na san kuma idan na mutu ku ne da asara ba su ba. Tun da gashi nan rashina da mahaifinta da tun da na haife ta takurawarsu yasa ya tafi ya bar garin nan bai sa sun sassauta tsanar da suka yi mana ba. Wani irin dangi ne wannan da suke ƙin jinin su? Shin mene musu ne wai? Menene laifina?" Ta faɗa tana sake fashewa da kuka mai cin rai. Aya na taya ta dan maganganunta dole su sanya mai raunin zuciya kuka. Mami da ke jin wannan abin al'ajabin ita da mama kamar haɗin baki suka ce lalle wannan shi ake kira da daudar gora. Daga nan kuma hira ya ɓalle a tsakaninsu. Aya dai kallon umminta kawai take yi, ba ta cewa komai sai murmushi saboda wani irin farin ciki da ya mata yawa na ganinta a kusa da mahaifiyarta. Dr. Adil. Tunda suka sauka Kano bayan su Iyami sun wuce garin Katako. Daga airport ko da suka taho Government House suka sauka tare da Sidat, inda suka samu tarba cike da mutuntawa da karamci. Nan Sidat suka ɗan zauna na wani lokaci tare da tattauna batutuwa masu mahimmanci da gwamna dangane da abin da ya shafi mulki da ci gaban siyasar su. Misalin ƙarfe 11 motocin da suka je ɗauko mutumin da suke ta zaman jira daga airport suka shigo gidan suka yi fakin. Dukkaninsu Sidat duk suna gurin har gwamna da suka fito tarbarsa, fuskokinsu cike da fara'a. Kyakkyawan mutumin da ke cikin shigar alfarma native wears, fuskarsa sanye da face mask, ya sauko motar da aka buɗe masa shi kansa yana ganin duk da face mask ɗin fuskarsa, amma hakan bai hana shi yi masa murmushi ba. Rungume juna shi da Dad suka yi cikin wani yanayi da ke bayyana irin kewar juna da suka yi. Dad yake faɗin, "Welcome back, brother." Asad da Dr. Adil sai sannu da sauka suke masa cikin wani irin yanayi mai tattare da farin ciki da kewarsa suna faɗin, "Daddy, barka da sauka." Shi kuma ya shiga rungume su yana faɗin, "Thank you, prince. Na same ku lafiya?" Suka amsa cike da girmama.
Abba da ke murmushi yana kallon sa shi ma cike da ƙauna yana kallon mutumin yake faɗin, "Welcome back, my son." Sauran ƙarasowa gaban sa zai durƙusa. Abba ya saurin riƙo sa yana faɗin, "Yanzu ba lokacin tsayuwa ba ne, ya kamata mu yi hanzarin tafiya mu cin masa a can garin. Duka matan sun tafi, mu kaɗai ya rage saboda jiran isowarka." Respectively ya kasa tsayuwa daidai a gaban Abba saboda girmamawa ya ce, "To Abba." Hannun mutumin ya yi da gwamna da ke ta faɗin, "Welcome back, sir." Suka gaisa a mutunce kuma a gurguje a gurin kafin suka yi masa sallama saboda saurin da suke su wuce. Hannunsa cikin na juna kamar ƙananan yara shi da dad, haka suka wuce gurin motocin da suka ɗauko shi yanzu daga airport. Abba na gaba suna tafe suna take masa baya, su kuma Asad da Dr. Adil suna bin su, sai BSS ɗinsu da jami'an tsaro. Ƙari saboda gudun koda ta kwana a hanya. Daga Government House ko da suka shiga motoci suna fitowa, hanyar da zai sada su da garin Katako suka ɗauka. Idan ka ga yadda suke shara da gudu za ka yi mamaki, don kamar za su tashi. Cikin abin da bai wuce wani awa ba motocin suka shigo kamar ɗazu. Asad na directing ɗinsu inda za su je. Daidai rumfar su baba mutumin ya kalla, idanunsa na sauyawa har suka wuce. Garin na nan dai a yanda ya san sa, babu wani ci gaban da suka samu. A hankali ya ɗauke kansa yana jin wani irin yanayi na saukar masa. Daidai inda motocin da suka kawo su Iyami motocin su suka yi parking. Security suka fara fitowa to make sure babu wani abin cutarwa ko kawo musu hari kafin aka buɗe musu suka sauko. Asad na kallon ɗaya daga cikin drivers ɗinsu na nan Kano ya shiga tambayarsa inda su mom suka shiga don ya ga gidan Iyami a rufe. Respectively ya nuna masa gidan Uwani da wani irin sauri Asad ya gyaɗa kansa kawai. Suka ƙarasa ƙofar gidan ya sallama. Daga ciki su mom da suke ta hira suka amsa masa. Ya ce, "Za mu iya shigowa? Mun iso tare da su Abba." Da yake duka kawai suna zazzaune ne yasa aka amsa musu da su shigo, babu damuwa, duk su ne. Da sallama suka shigo ciki, Uwan ta sake shimfiɗa masu wata tabarma daban sai sannan da zuwa take musu suna amsa. Lokaci ɗaya mutumin da suka tsaya jiran isowarsa daga airport yana cire face mask ɗin da ya rufe fuskarsa da shi ya zauna. A wani irin razane Ummi da idanunta suka faɗa kansa ta miƙe tsaye tana kallon sa. Idanunta suna ciccikowa da hawaye, bakinta da jikinta suna ɓari. Ya furta, "Malam Bukar." Ta masu saurare, a nan za mu dakata a daidai lokacin da Malam Bukar ya bayyana.